Kawo muku wannan ƙayataccen littafi mai suna Mijin Ƙwaila, da fatan za a yi sauraro lafiya cikin kwanciyar hankali.
A hankali yake tafiya da motar sakamakon yadda ya iske saitin bakin makarantar yaran ya cika ya kuma batse da dandazon yaran da aka riga aka tasa daga makaranta. Ya ɗan ja gajeren tsaki lokaci guda yana kallon tsadadden agogon da ke hannun shi. Ya taka burki kamar yadda sauran masu ababen hawa 'yan uwan shi suka ja nasu burkin sakamakon dakatar da su da yellow fever ya yi. Ran shi ƙwarai yana a dagule ne, ko da yake ba abin mamaki ba ne ganin fuskar tashi babu walwala, kusan dukkan na tare da shi sun san da hakan, duk da yake mutum mayan barkwanci lokaci ƙanƙani ya koma kamar wani horo abin tsoro ga kowa saboda yadda yake cin magani. Kullum idanun shi suna manne da farin gilashi saboda yadda ya matsa ma idanun nashi da kuka, wanda har ya zuwa yau ɗin nan ya kasa daina kukan. Baya zato ko tunanin zai daina kuka rasa jigon rayuwar shi da ya a cikin watanni 6 da suka gabata. Ya zuwa wannan lokaci ya zama abin tausayi ga kowa, to ai dole ne dukkan mai imani ya tausaya ma ɗan sangirin saurayin mai cike fal da ƙuruciya akan fuskar shi da dukkan sassa na jikin shi. Rashi yayi babba, rashin da yake ganin ba zai taɓa samun tamka ko madadinta ba, Zara Adam Ishaq. Cikakkiyar budurwar da suka shaƙu tun yarinta shine ya ci kashinta da fitsarinta, ya goya ta a gadon bayan shi, ya mata soyayyar da bai taɓa yi ma wani maluki a duniya irin ta ba. Rana guda ciwon mara ya fatali da rayuwar Zara ya zuwa barzahu. A daidai lokacin da ya rage saura kwana 3 rak ɗaurin aurensu, ya shiga ruɗu mara misaltuwa. Da yawa yawa an zata ya haukace ne, amma da yake Allah gafuru ne kuma rahimu, sai ya tashi kafaɗun shi ya kuma saka mashi dangana duk da ikirarin shi na daina kallon kowace ƴa mace da gashi tun da ya rasa Zara. ‘Yan mata da yawa sun sha kawo kansu gare shi, wasu iyayensu za su kawo talla, wasu ta za su mai, amma har yau bai ga mai maye gurbin Zara ba. Ya shafi gefen fuskar shi da ya tuna Anisa wacce ta nace mashi kamar cingom saboda so, diyar ƙawar momi ce. Ya girgiza kai ba tare da ya ankare ba. Kamar an ce da shi ya kalli gefen damar shi, ya hango ta cikin dandazon yara sa'anninta. Kamar sauran yara akwai uniform blue da farin hijabi jikinta, sai 'yar jakar makaranta saƙale a hammatarta. Wata mummunar faduwar gaba ta riske shi lokaci guda ya cire gilashin fuskar shi. Ya sake murza idanu, gaban shi na bugun goma goma. Daidai lokacin da ta tsallako gefen da yake yara sun ragu sosai. Tana tafe tana tsokanar yaran da ke gefenta. Tarab idanunta suka sarƙe cikin na Isaka wanda tuni an ba su hannu, amma tsabar kallonta bai ma san an ba su hannun ba. Tarin ababen hawan da suke bayan suka addabe shi da hon, hakan ya saka shi waigawa da sauri lokacin wani har yayi mashi overtaking yana faɗin, "Amma kai wawa ne, idan kallon mata ka zo yi to ka ba mu hanya mu wucewa za mu yi." Ishaq bai tanka bai gyara fakin mota, zuciyarsu kamar za ta tsage saboda tashin hankali. Ganin ita yake kallo sa ta cewa da ƙawayenta, "Ummi Lola, ku kalli ɗan ƙauye yana ta kallo na, ku tsaya ku ga yadda zan mashi gobe, ba zai sake kallo na ba. Umma na ta ce mai kallon mutane maye ne." Sai ta lallaɓa kamar za ta wuce shi, sai dai tana zuwa saitin shi inda ya sauke glass ɗin motar ta tofa yawu, cikin sa'a kuwa ya sauka akan fuskar shi. Sauran student ƴan uwanta suka saki baki suna kallon ta, duk sun kasa tafiya. Yayin da su Ummi Lola suka hau tsalle suna ƙyalƙyala dariya. Ita ma dariyar take nan a sukwana ta bar wajen da gudu, tana zuwa ta miƙa musu Ummi Lola hannu suka tafa. Kafin ta ci gaba da yi ma Ishaq gwalo, tana saka hannayenta saitin kunnuwanta alamar ihu. Ya lumshe idanu yana tunano Zaharan shi a irin wannan lokacin ta yi makamancin hakan gare shi. Lallai ba ta da maraba da Zara. Hannu ya saka ya lakace miyan ya sumbata. Zara daban take, komai nata so yake. Bai ankare ba ya hango Zara can kusa da wani matashi irin masu tallar agwaluma ɗin nan. Ta ce fuska ta ce da mai agwaluma, "Kai, don Allah ba ni ɗaya." Mai agwaluma cikin mamaki ya kalle ta ya ce, "Ki bada kuɗi sai a baki agwaluma, 'yan mata." Su dai su Ummi Lolo sun kunshe baki suna son dariya, suna tsoron bala'in Zara don sun san akwai daru. Ta murguɗawa mai agwaluman baki, "Na ce ka bani ɗaya kawai." Mai agwaluma ya fusata ya ce, "Tunda ubanki ya bani jari, me zai hana in baki ɗaya?" Mai agwaluma ya yi tsaki. Ai kafin ya ankare tuni ta duma wawa uku ta sura ta fece a kuce da faɗin, PDP. Sauran yara da suke tsaye suka ce wawa. Tuni sun duma hannaye suna dumbuzar agwaluma. Ganin yara sun kwashe agwaluma ya saka mai agwaluma binta a guje bayan ya jefar da tiren da ya zama empty. Shegen gudu gare ta ko barewa ta shafa mata lafiya. Sauran yara suka ɗau ihu, sai Zara, sai Zara. Gaban Ishaq da ke kallon duk abin da ya faru ya buga da ƙarfi ya maimaita sunan Zara. Gudu take kamar wacce za ta tashi sama, a haka ta sha kwanan layinsu. Da yawa 'yan unguwar sun san halinta, don haka suna ganin da suka fara dariya. Wasu na faɗin mai hali baya fasa halinsa Zara. Sai da ta kutsa ɗan siririn lungun su kana ta dakata da gudun tana luliya agwalumar a bango da faɗin luliya luliya ɗanya awakin baba da daɗi. Sai dai bata yi aune ba ta hango mai agwaluma a 3:30 ya kutso lungu. Hakan ya saka ta faɗawa gidan kamar wacce aka cillo da kifiya. Umma da ke tsaye bakin banɗaki da buta a hannu, Zara bata ma san ta an gaje ummanta ba. Ta danna ɗakin ta gami da garkama sakata. Umma ta bi ta da idanu yayin da Anta Hafsa take tsaye gefe ta bi ta da tambayar lafiya Zara. Bata ƙarasa ba suka ga mai agwaluma ya faɗo gidan. Bai ko ta kansu bai rufa ma Zara ba zuwa ɗakin da take ciki. Anta Hafsa cikin mamaki ta tare shi da faɗin lafiya malam, baka da hankali zaka faɗo cikin gidan matan aure ba ko sallama? Ya yi mata kallon banza, ran shi yana zafi kafin ya ce ai ba sallama ta kawo ni ba, wallahi sai an biya ni kuɗi na ko kuma in karya yarinyar can. Ya nuna ɗakin da Zara take ciki yayin da take leƙowa ta window tana mashi gwalo ya kuma kufula. Anta Hafsa ita ma hararar shi take tana nuna mashi ƙofa, get out. Ya kalle ta da jan idanun shi, ban san wannan yaren ba. Anta Hafsa ita ma akwai masifa, don haka ta miƙe da faɗa. Ni za ka ma rashin kunya, wato ka shigo gari ka ware, har yanzu jahilcin ƙauye bai sake ka ba. Idan laifi aka maka kai a taka basirar da wannan cin maganin da kake yi za ka kwatar ma kanka ‘yanci ne? Ta juya a fusace ganin yadda yake hararta yana mata kunkuni. Bari in kira police, idan ya so idan ka je bayan kanta za ka yi bayanin abin da ya shigo da kai gidan matan aure. Umma ta riƙe ta tana faɗin me yayi zafi Hafsat, ban san ki da haka ba. Ki fara tambayar abin da Zara ta yi mishi don bana raba ɗayan biyu, ita ce ta tsokano shi. Umma ta sake kwantar da murya tana tambayar mai agwaluma abin da ya faru. Idanun shi tab da hawaye yake ba ma Umma ba a san yadda komai ya faru. Umma ta gyaɗa kai tana faɗin na san za a rina ai. Ni dai Zara ba zan maki baki ba, sai dai in ce Allah ya shirye ki abin da kike yi, amma na gaji, na gaji da halinki, bari babanki ya dawo a tattara a mai da ke can ƙauye, in ya so ki ci gaba da halinki a can, amma ni kam na gaji. Ta juya a fusace ta nufi ɗakin da Zara tuni ta danna mashi sakata. Anta Hafsa ta zuge jakarta ta fito da 1000 ta miƙa mai agwaluma tana rarar shi da faɗin next time ka san yadda za ka yi magana da na sama da kai. Shi ma hararar ta yi sai dai bai tanka ba. Anta Hafsa ta dafa kafaɗar Umma wadda ta zauna zugui da damuwar da Zara ke saka mata a koda yaushe. Ta ce Umma please, bana son ganin damuwar nan taki. Kina sane da lalurar da kike fama da ita. Umma kamata yayi kina ma Zara addu'a ba wai yawan damuwa ba. Umma ta sauke numfashi, to yaya zan yi, kina sane da halin yarinyar nan. Hatta da sunan da yaran unguwa suke kiranta da shi, wai Zara mala'ikar yara, in kin mutu ba ruwan Allah wala kiri ya jibga ya jibgi kayan shi. Umma ta ci gaba sam idan kin ga na samu na ji Sa'ida to kuwa Zara ta tafi makaranta, to yanzu hatta da makarantar abin ya ci tura, iya shege kullum sabon salo take fiddowa. Jiya Monday ta fara zuwa makaranta, JS1 take, amma wai bai fi wata 2 da shigar ta ba yara bakwai ta fasa makai da dutse da cire ma wata yarinya haƙori. Principal ta bige ta, shine ta tara yara bayan an tashi makaranta suka yi ma motar principal a tray da ƙasa har suka fasa mata glass ɗin mota, shine fa aka zo har gida da da suka yi da kyar baban ku ya samu ya mayar da ita suka amshe ta, amma sai da ya biya kuɗin duka asarar da suka yi mata. Kin ga a yau har ta ɗauko wata magana. Ni dai Umma sai nake ganin kamar lamarin Zara fa akwai sa hannu. Wannan abin da take yi ba fa normal abu ba ne, gaskiya is abnormal ne. Umma ya kamata mu tashi tsaye, yarinya sai ka ce ana kaɗa ta da ruwan hanji, sam Zara bata ɗauko halayyar mu ba. Umma ta ce ke ma kya faɗa. Ai ni da a ce ba a gida na haifi Zara ba to zan iya rantsewa da Allah an yi min musayar ta ne, ba tawa bace ba. Ga ta sam bata ɗauko kamanni da ku ba, haka nan bata ɗauko halayyar ku ba. Ku shida na haifa, Allah ya ɗauki ran maza biyu da suke cikin ku, sai ku mata guda huɗu da Allah ya bar mu.
Duk na aurar da ku ku uku akan matakin karatun zamani da na addini daidai gwargwado. Ba mu tauye ku ba, ga kuna duka cikin rufin asiri, amma Zara sam ta zamo zakka a cikin ku. Ita ba karatu ba, ba ga nutsuwar ba, ita kenan kamar tunkiya, duk inda ta gifta sai an ce kayya. Umma ta ƙare maganar ta kamar za ta fashe da kuka. Da kyar Anty Hafsa ta shawo kan Umma ta lallaɓi Zara ta buɗe ɗakin. Ta nufi kicin ta ɗauko abincin da wanda tuni ya san da saboda hucewa. Ta zauna kamar wata saliya tana cin abincin. Anty Hafsa na mata faɗa akan rashin jinta. Ita dai bata tanka ba. Har lokacin sallar la'asar ta tashi ta yi wanka, aka ja wata kwashasshiyar jagira da ta samu tsuguni a gefen kunne. Ta ɗauko jan baki jajawar ta ɗasa shi bayan ta zagaye bakin nata da tarin bakin kwalli. Ta juya da fuska tana ma madubi murmushi, tana tsuke ɗan matsakaicin bakinta, a ganinta ba na biyunta wajen kyau. Duk da tana cikin kunci bai hana ta ganin kyawun nata ba, sai dai a ranta kullum tana jin haushin me yasa Anty Hafsa da Anty Salma, kai har ma da Anty Lubna suka yi farare tas, amma ita sai ta duhun fata. Ta ja tsaki ita ɗaya da faɗin, na dai san dama umman mu ba suna take ba, shi yasa ta haifo ni baka. Ta saka uniform na Islamiyya dark blue da suka ɗau guga suka yi luf da su, ta fito. Har lokacin Umma bata daina fushi da ita ba. Ta kalli Umma cikin ƙosawa ta ce, "Umma, na tafi." Umma ta ce, "A dawo lafiya, sauran yau ma a kawo min ƙarar kin yi faɗa da wani mutum, zaki bani labari." Ta turo baki gaba ba tare da ta tanka ba. Umma ta yi tsaki da faɗin, "Shashasha kawai, shekaru 12 amma fitinar ki ta fitar masu shekaru 20." Ita dai gaba ta yi abinta kamar yadda ta saba. Ta fito lungunsu tana ƙunƙuni, carab idanun da suka sauka akan na Ishaq wanda ya sarƙe hannayen shi akan ƙirjin shi ya kafe ƙofar lungun nasu da idanu. Duk da rashin tsoro irin na Zara sai da gabanta ya faɗi, amma da yake tsiwa gare ta sai ta murguɗa mashi baki da faɗin, "Kurwa ta kur nama na ɗaci, mai ɗaya ci ɗan shi, mara ɗaya ci ƙoƙon tsuliyar shi." Ishaq duk da baya jiyo abin da take faɗi, shi dai ko mai take cewa a hakan burge shi ta yi. Yana son ɗan murguɗan nan nata. Ya lumshe idanu da ya tuno da Zara gab da bikinsu, ya kafe ta da idanu, ta yi mashi murguɗe da faɗin, "Kallon fa." A lokacin murmushi ya saki yana ce da ita, "Nan da wata 2 sai na tsotse bakin murguɗen nan naki." A lokacin dariya ta saki da cewa, "Kai ya Ishaq, baka jin kunya ta, ni fa ƙanwarka ce." Ya rintse idanu kamar zai fashe da kuka, a fili ya furta, "I really love you, Zara. Ina son ko da mace mai sunanki ne, bare kuma mai kamanni da ke."